Makauniyar ƙaddara kashi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Hannunsa ya sa a wuyan nata bayan ya sauke Little ɗin yana lallashi don kuka yake neman yi don an sauke sa a wuyan mamansa. Tsantsare ta da idanuwansa masu tarin kwarjini yayi cikin kulawa ya ce, "Zazzaɓin nan dai har yanzu?" Kanta ta ɗan jinjina masa ba tare da ta kalle sa ba, a mamakinsa sai gani suka shi ma Little da ke jikinsa ya saka hannu a wuyanta. Kamar yadda ya ga AK yayi, ya kuma kwaikwayi zancen da ya faɗa. Zazzaɓin ne har yanzu? Kallon juna suka yi, suka saki murmushi lokaci guda, haƙoransu na bayyana a waje. Dan yadda yaron ya yi maganar cikin shi irin da gaske ɗin nan, dole ne kai dariya. Shi ko da yi ko a jikinsa, dan sai ma ya miƙe saman gadon ya hau tsallensa. AK da ya samu ya danna dariyarsa da ƙyar, sai murmushi ya kamo hannun Zinnira take ta faman kare bakinta, dan da gaske dariyar ke cinta ita ma. Amma dai ta ƙi da ta yi, sai murmushi. Yaron nan wayansa yayi yawa, menene sirrin ne? Ƙoƙarin shanye dariyar ta ta da faɗin, kawai dai dan ya tashi cikin yara ne. Su Sadiq sun iya raino kenan. Dan kallonsa ta yi mamaki sosai a fuskarta. A tunaninta ina ya san su Sadiq har haka? Murmushi yayi mata cike da basarwa ya miƙe. Ba tare da ya ƙara cewa komai bai fita a ɗakin. Ajiyar zuciya kawai ta sauke tare da juyawa ta kalli Little da ke ta tsalle-tsallensa hankali kwance, sai kawai ta yaye bargon ta sauka baki ɗaya, duk da kuwa tana dai jin zazzaɓin har yanzu. Bata sake ganin AK ba sai da aka yi magariba. Ta yi da sallah kenan tana ninke sallaya. Little na gefen ta zaune yana rera kukan make son da ta yi saboda barnar da yake neman mata a madubi ta hana shi, ya ƙi hannuwa. AK ya shigo. Kallo ɗaya yi mata ya ɗauke kansa yana maidawa ga Little ɗin. Wajensa ya nufa ya kama shi ya ɗaga jikinsa yana murmushi. Ya ɗora shi a jikinsa yana murmushi, wai mai aka yi wa sojan nan ne? Zinnira Little ɗin da ke ci gaba da kukansa ya nuna. AK ya kalli Zinnira ɗin shi ma. Mami, me muka yi haka aka samu kuka? Dan kallon ta yi tana hararar Little ɗin cikin muryarta da ta yi sanyi saboda zazzaɓin da take ji ta ce, Barna zai min, na ce ya bari ya ƙi ji, shi yasa na make hannun nasa. Hannu yasa yana share ma Little ɗin hawaye. Ka kwantar da hankalinka, babu kyau a hana mutum abu ya ƙi bari. Kaga mami bata da lafiya, ko ba haka ba? Ka ce mata sorry, yayi maganar yana matsawa gabanta. Mommy shoyi, Little ya faɗa, jin AK ɗin ya kira ta mami. Dan hararsa ta yi da dariya, ta ɗauke kanta kawai, AK ya riƙo hannunta. Dole ta sake ɗagowa ta dube sa, sai dai narkakken kallon da yake mata ya sa ta janye idanuwanta. Ba tare da ya damu da yanda ta yi ɗin ba, ya ce, ai mun ce a yi haƙuri ko? Ni fa na haƙura ai, zan je na kwanta ne, sanyi nake ji yayan mu. A'a, ba kwanciya zaki yi ba, shirya za mu je asibiti ne. Kanta ta dindina masa, dama jikinta doguwar riga ce da hijab. Don haka sai kawai ta ɗan ƙara turare a jikinta, ta bi bayan su, don shi har ya fice ɗauke da Little. A can falo ta iske su ba tare da yayi magana ba, ya nuna mata hanya alamar su je. Gaba ta ya bi ta a baya ɗauke da ɗansa. Shine ya rufe ƙofar sannan suka ƙarasa ga mota. Ganin Little kamar zai takura masa a wajen tuƙin ya sa ta miƙa masa hannu alamar ya zo wajen ta, amma sai ya noƙe. Baki ta taɓe tare da hararsa ta ɗauke kanta, sai da ya tada motar suka fice a gidan. Yayi magana ba tare da ya kalle ta ba, ni kamar wannan hararar ɗan da ake ma, ɗan ake wa ne ko baban, tunda shi ma mai laifi ne. Gefe ta da kanta tana murmushi da faɗin, kai yayan mu, ni dai wallahi ban ce ba. Shi ma murmushin yayi da sumbatar kan Little da ke cinyarsa. Suna tuƙin tare, daga haka ya maida hankalinsa a tuƙin, ita ko ta lafiya cikin kujera ta lumshe idanuwa. Sun isa asibiti inda suka samu kyakkyawar tarba ga ma'aikatan, ana ta kallon su cike da sha'awa da burgewa yayin da suke nuna son ɗaukar Little, amma sai ya ƙi, yana dai maƙale da babansa. A ofis ɗin Dr. Mahmud suka yada zango, shi ma ya tarbe su cike da murna da girmamawa yana ta tsokanar Zinnira yayin da ya ɗauki Little shi kuma da ƙyar. Ranka ya daɗe, ku ne da daddare haka, lafiya dai ko? To da sauƙi dai, madam ce babu lafiya, yake ya faɗa yana duban Zinnira da kanta ke a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Allah ya ƙara lafiya ko? Ko dai gajiyar bikin ce ƙanwar mu? Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shi ma sai ya murmusa da miƙa ma AK Little kafin ya maida hankali wajen mata tambayoyi. Magunguna kawai ya rubuta musu, ya yi kiran wata nurse a waya, ya bata ta siyo, ganin an kira isha'i suka fita. Sallah suka fita suka barta a ofis ɗin, suna dawowa ko zama ba su yi ba AK ya ce ta tashi za su wuce kar dare yayi. Har wajen motar su Dr. Mahmud ya yi musu rakiya, sai da ya ga tafiyar su sannan ya koma ciki. Daga asibiti yake wani shagon sai da wayoyi ya kai su. A mota ya barta suka shiga shi da Little.
Babu jimawa kuwa sai ga su sun dawo ɗauke da leda, daga haka gida suka nufa bayan ya sake tsayawa ya sai musu gasasshen kifi. Sosai Zinnira ke jin barci lokacin da suka shigo gidan, fahimtar hakan da yake yayi ya saka shi dakatar da ita a falon farko na shashenta. Tsare ta yayi suka yi zaman cin kifin tare. Ba wani sosai ta ci ba dan bakinta babu daɗi, ya bata magungunan ta ta sha, ta ɗan tattara wajen ta shige. Shi ma sashin sai ya nufa ɗauke da yaronsa, a can yayi masa wanka, sai dai babu kayansa kuma balle na barci ma. Shafi ya ma manta da batun amso masa kaya. Pant ɗinsa kawai ya maida masa ya kwantar da shi a gadonsa dan sai hamma yake yi. Shi ma shirin baccin yayi sannan ya nufi shashin Zinnira. Iske ta da yayi har ta yi barci ya sa shi fitowa ya dawo shashin nasa. Dan nasu ya ɗauka ya je can shi ma kawai suka saka yaron a tsakiya. Zinnira bata san da zaman sa a ɗakin ba sai da asuba da ta farka dan ta riga su tashi. Ta jima tana kallon sa shi da yaronta. Zuciyar ta far da sake-sake iri-iri, daga ƙarshe dai ta miƙe ta shige toilet. Yake da shi ma ya jima da farkawa ya bata damar ci gaba da kallon nasu ne tana shiga ya miƙe. A bakin gadon ya zauna har ta fito. Dan kallon ta yayi yana limshe ido, muryar sa a dadishe irin ta wanda ya tashi daga barci ya ce, "Na je masallaci." Ta ce, "To a da lafiya." Yake bai dawo gidan ba sai da rana ta dan haska. Ya shigo ya iska Zinnira na ta aikin kimtsa gidan kamar ba ita ce mara lafiyar ba. Har ƙasa ta kai ta gaishe shi, ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta yaya jikin. "Alhamdulillahi, na ji sauƙi ai," ta faɗa a hankali. "Masha Allah," shi ma ya bata amsa kafin ya ce, "Ina Little ne? Bai tashi ba har yanzu. To bara na watsa ruwa don ina son fita da wuri yau." Kanta kawai ta jinjina masa, shi kuwa ya juya zuwa shashensa inda ta fara gyarawa duk da ba wani datti ba ne ba yayi. Tana kammalawa ɗakin gadonta ta koma ta yi wanka. Kammala shiryawar ta kenan Little ya farka. Wankan shi ma ta yi masa, ta shafa masa mai, tana tunanin yadda za a yi akan kayan da zai sa. A daidai lokacin ta jiyo ƙarar danna ƙararrawa. Little ɗin ta sauke daga kujerar kan madubi da yake tsaye tana faɗin, "Ka jira ni. Idan wani abu na yi motsi a nan sai na saita maka. Kai ma sai na motsa maka jikinka da duka." Daga haka ta ɗauki gyale ta fice. Khalifa ne da kansa ɗauke da kayan Little da abin karin su. Ta matsa ta bashi hanya tana gaishe shi cike da fara'a ya amsa masa, idansa na akan Little da bata san ya biyo bayanta ba. My boy, ashe a nan aka kwana," ya faɗa yana miƙa mata basket ɗin. Ya ɗauki Little da ya nufo sa baki a washe. Dan shi in dai maza ne to baya jimawa yake sabawa da su, shi yasa ko a gidan da wuri ya gama haddace samarin gidan. Kai tsaye shashin yake ya nufa abinsa, ita ma sai ta yi ƙoƙarin juyawa nata shashin. Kamar jira, tana shiga aka sake danna ƙararrawa, sake dawowa ta za ta buɗe ta ci karo da Khalifa ya fito shi ma. Barinsu ta ya ƙarasa, ita kuma ta tsaya jiran ganin wane ne. Fara ce ta fara shigowa, idanuwanta jawur alamar tashar kuka, sai Anti Zakiya a bayanta. Mamma na biye da su, ba ƙaramin bugawa zuciyar Zinira ta yi ba da cin karo da Fara. Ta yi wani diri-diri da ita don ko ba komai dole ta ci hakan tunda ta aure mata miji. Jin muryar mamma da ta yi ya saka ta sake duban bayan Fara ɗin, duk kuwa da sau ɗaya ta taɓa ganin mamma ɗin. Wani irin mahaukacin bugu ƙirjin Zinira ya yi, ta zabura a baya ba tare da ta sani ba. Wani irin duban ta Anti Zakiya da ita ma ɗin ta yi take yi, kallo take yi bakinta a hangame. Har abada ba za ta taɓa manta da wannan fuskar ba, ko da shekara 20 ta kuwa, balantana shekara 3 kacal. Hajiya, Zinira ta faɗa cikin rawar baki matuƙa, wanda hakan ya yi daidai da fitowar AK da ya san da zuwan su mamma ɗin a yanzu, da mama ta kira su take sanar masa nan suka taho ba tare da sanin ta ba. Ya yi duk yadda zai yi kai ya bari Zinnira ta haɗu da su, sai dai kuma hakan bai yiwu ba tunda aikin gama ya gama. Ba shi da Khalifa ba, hatta mamma da Fara kallon Zakiya suke da mamakin ganin inda ta yi wani diri-diri tana kallon Zinnira ɗin ita ma. Dan hasashe kawai take, amma muryar Zinira ɗin ta tabbatar mata da lallai ita ɗin ce, duk da ta ƙara girma ta kuma canza sosai. "Kin san ta ne?" Yake ya faɗa idansa akan Zinira. Kanta ta shiga jinjina masa kafin ta ce, "Ita ce hajiyar nan ta Katsina da aka kai ni gidanta fa." "What?" Yake ya faɗa duk wadda dama Anti Zakiya suke zargi. Mamma da abin ya harzuka ta, ta kama Zinira, ta daka ma Zinira tsawa. "Ke sha sha sha, daga ganin mu sai ki ce wani ita ce hajiyar da aka kai ki aiki Katsina wajen ta? To aka kai ki aiki uban mi a can? Me zaki yi a can da aka kai ki?" Kafin Zinira ta ce wani abu yake ya ce, "Mamma, kwantar da hankalinki mana, ina ga ai magana ce. Mamma, ki kwantar da hankalinki mana. Ina ga ai wannan maganar ta ƙare. Khalifa, kira Faisal ka ce ya kai matan nan gidan Baffa. Ga mu nan za mu same su a can." Abdulmutallab, ban san iskanci. Ya ana wata maganar kana ɗauko wata kuma?
Na ce ki kwantar da hankalinki mamma, kuma je can gidan kawai, dan akan wannan sanin junan da suka yi akwai magana. Magana, mamma ta faɗa tana kallon Anti Zakiya da sai yanzu ta samu bakin cewa wani abu. A birkice ta ce, magana da wa za a yi maganar dan kawai ta kira ni da Hajiya sai ka ce wani akwai magana? Ke dan ubanki a ina ma kika sani da zaki kira wani kira ni da Hajiya? Mamaki karara a fuskar Zinira ta ce, Hajiya kin manta da ni? Ni ce fa wadda wata Hajiya Haula mai aiki ta taɓa kai miki har bani da lafiya kika kai ni asibiti? Idan bani da lafiyan ana duba ni, ni kuma tsoro ya sa ni gudowa bayan na warke, dan ca nake gidan yankan kai kika kai ni. Zinira ta ƙara maganar kanta a ƙasa tana tuno komai a ranta kamar yanzu yake faruwa. Baki Zakiya ta buɗe za ta sake magana, yake ya dakatar da ita da cewa, dan Allah kun ga ya isa haka, kuma je can gidan tunda dama ai akwai maganar da aka ce za a yi bayan gama taron nan. Mamma ta kalle sa dan har ga Allah ita ta ma kasa fahimtar ina suka dosa kai tsaye. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ga mama da ta biyo bayan su. Sallamar da ta yi ya saka su juyowa su duka suna kallon ta. Ganin yadda suka cirko cirko ya sa mama faɗin, lafiya, me ke faruwa a nan? Mamma da dama magana ke bakinta ta ce, wallahi addani ma da nake tare da su a nan na kasa fahimta. Wai fa muna shigowa gidan nan sai wannan yarinyar mara kunya take kiran Zakiya wai da Hajiyar da aka kai ta gidanta a Katsina. Ta magana tana nuna Zinira da al'amarin masu ya ɗaure mata kai, dan har ga Allah ita bata ga wani abin ta da jijiyar wuya a nan ba. Daga ta nuna ta santa, ai bai kai ta zama tashin hankali haka ba. Mama da ta ɗauke kanta daga kallon Zinira da mamma ke nuna mata, ta maida ga AK. Kai ya jinjina mata kawai, hakan yasa ta fara magana da ta katse ma Zinira tunanin da ta tafi. Kun ga duk a ajiye wannan shirman. Nake ga zai fi ko ku zo mu je can gidan, dama Kabir ne ya kira ni wai yana son magana da mu akan Adila. Tuni mamma ta saki batun Anti Zakiya da Zinira ta maida hankalinta ga mama wajen faɗin. To me kuma yake nufi da zancen Adila? To wallahi adda wannan karan duk abin da zan yi karki tsayar da ni. Dan dama yau yau ɗin nan ne niyyar zuwa har gidan da tarkato ta. Ita ma gobe za mu wuce Maroko. Mama ma nuna bacin ranta ta hanyar cewa ni ma ai shi yasa na biyo ku nan din. Dan a wannan karan ba maganar Kabir ba ɗaga ma Kabir kafa zan yi ba. Ko da kuwa na mintuna 2 ne. Kuma je can din idan an gama ma zo a yi wannan batun na su Zakiya din. Kafin mama ta rufe baki, mamma ta kai ƙofar fita, Anti Zakiya da gaba ɗaya take a harmatse. Sai saurin fara magana cikin borin kunya. Ku je, ni dai zan wuce Katsina, idan kun gama kwa same ni a can. AK da ya saki wani murmushin mugunta ya ce, ai har da ke za a je Hajjaju, dan magana ce da ta shafi family. Idan kuma kin fidda kanki a cikin mu sai mu ji ai. Wani shegin kallo ta bisa da shi mai kama da rudani da tsana. Ta buɗe baki za ta yi magana, mama ta katse ta. Kun gani fa bana son wannan fitinar taku. Ke Zakiya wuce mu je, da an gama maganar ai baki ɗaya za mu wuce komai dare ko? Ba dan Zakiya ta so ba ta bi su. Fara dai ko matsi ba ta yi ba dan da ida yake yi mata gargaɗin tsayawa. Khalifa kuwa dama tuni ya fice shi da Little, sai da yake ya ji fitar motar su daga gidan sannan ya kalli Fara da Zinira din. Kuma ku je ku shirya, za mu bi su a baya. Jiki a sanyaye Zinira ta kaɗa masa kanta, shashanta ta nufa, zuciyarta duk babu daɗi da abin da ya faru, duk da dai ta san ita ɗin mai laifi ce, ko don gudowar da ta yi ba da sanin Hajiya ba. Ba ta yi tunanin abin zai yi girman haka ba, tunda ya wuce kusan shekaru 4 fa kenan. Zinira na shigewa Fara ta yi saurin bin bayan AK, kusan a tare suka shigo falon, babu zaton tana biye da shi, ya ji ta rungume shi ta baya tana sakin kuka. Shiru ya kawai yana sauraron ta don ya san kukan me take yi. Shi shaida ne akan kishin Fara, amma yana ƙara hawa ne bisa karatun mamma da Zakiya. Dalilin da yasa kuwa ta dawo gidan a yau, mama ta sanar musu jiya ta zaunar da ita ta mata nasiha mai ratsa jiki tare da nuna mata abubuwa masu yawan gaske waɗanda suka tada mata hankali. Tun a daren ta ce za ta taho nan gidan, shine Anti Zakiya ta rufe ta da masifa. Ta ringa zaginta ta uwa ta uba, kai har fara kiran abban har sai da fara ta kira abban ta sanar masa, shine ya buƙaci da a haɗa shi da mama su yi magana. Ita ko mama bata ɓoye masa komai ba da ke faruwa, har ma wanda su fara basu san ta sani ba. Ya nuna matuƙar tashin hankali saboda shi mutum ne nagartacce, ko zaman fara a hannunsa dan an fi ƙarfinsa ne kawai, amma duk sauran yayyinta suna tare da shi, sai dai irin su Zakiya da suka yi aure a yanzu. Haka ma so yake yi murabus a ɗora babban yayan su fara ɗin a karagar mulki. Zantukan da mama ta sanar da shi shine ya sa shi sanar da su yau zai zo Kano. Fara kuma ta tabbatar ya same ta a gidan mijinta, in ba haka ba wallahi sai ya sa AK ya sake ta saki uku.
Kuma ta dawo zaman Najeriya ta zauna a cikin masarauta. Ita ko a duniya ta tsana zaman masarautarsu saboda yadda ake komai a takure, ga matan babansu san ba sa ƙaunar su saboda san da baban ke nuna musu a dalilin rashin mahaifiya. Daman can ya so mahaifiyarsu sosai, don tun kan ta bar duniya matan sun mugun tsanarta ita ma. Abu na biyu, maganar sakin da ya ce zai sa AK ya mata. Ta san abbansu sarai, wallahi zai iya sakawa AK ɗin ya sake ta. Dan kaɗan daga aikinsa, shi ma murɗaɗɗen mutum ne mai tsayawa akan gaskiya duk ɗacinta. A hankali AK ya janye ta daga jikinsa yana zagayowa da ita gabansa. Kyawawan idanuwansa masu cikar kamala da kwarjini ya zuba mata. Ya zuba dukkanin hannayensa biyu ya riƙe cikin nasa, da ta riƙe cikin nasa. Sake fashe masa da kuka ta yi, kishinsa mai tsanani yana taso mata, amma tana ta ƙoƙarin ganin ta danne duk duk rantsi ba ta iya rabuwa da shi saboda tana son shi. Karon farko yake ya saki murmushi tare da kai hannu ya share mata hawayen da ke sauka a fuskarta. "Ni fa kin san bana son kuka ko?" ya faɗa yana rungumo ta jikinsa, dan shi ma yana son kayarsa. Kankame sa tai tana sake fashewa da wani kukan. "Dan Allah ya Abdulmutallab, ka yi haƙuri, wallahi Abba zai iya raba mu. Ka taimake mu, kar ka faɗa masa, na tuba." "To ni dama me ya haɗa mu da har zan sanar masa?" ya faɗa yana ɗago fuskarta. Ci gaba ya da faɗin, "Ke ce kika zaɓi biye wasu mamma ai dama. Suna amfani da ke wajen biyan buƙatunsu ba tare da kin fahimta ba, sannan kina barin kishin ki na rinjayar tunaninki bayan kin san ina son ki. So kike ne na dinga binki kamar wani sakarai dan kawai ki tabbatar ina son ki? Ko so kike na bar mahaifana da ƴan uwana dan kawai ina son ki fara? Wannan abin shi na dinga tsoratar miki dama, ran da zan iya kosawa da halayyarki na fara tunanin ƙara aure. Iyayena da baki raga ma ba su ma su biyo goyon bayan yin abin da nake son yi, amma sai kika kasa fahimta. Ke ga mai mamma da anti Zakiya ko? Gashi nan duk yadda nake ɓoyewa mai martaba halayyarki, sai da ta kai kin tona ma kanki asiri da kanki. Na tuba wallahi, dan Allah ka taimaka kar ka faɗa masa yanzu. Dan wallahi ya ce yana hanyar zuwa Kano, na rantse yana tambayar ka ka faɗa masa sai ya raba auren mu, ka san halinsa dai. Idan kin min alƙawarin zaki nutsi ki koma min farar da na sani a baya, mai tattali na da ƙaunata, ba zan faɗa masa ba. Sannan duk abin da za a tattauna a gidanmu yanzu, zaki faɗi gaskiyar abin da kika sani. Ba zan taɓa yarda a raba mu ba, ko da kuwa zan hukunta ki da laifinki ne." Ba tare da ta nutsu ba ta ce zantukansu ba tare da ta nutsu da zantukansu ba ta ce, "Na amince wallahi ya Mutallab." Idanuwa ya ɗan limshe ya buɗe a kanta tare da sumbatar goshinta da labbanta a daidai lokacin da Zinira ta shigo falon da sallama, hannunta ɗauke da basket ɗin da Khalifa ya kawo musu abin kari. Dan har ta fito sai kuma ta tuna ko karyawa ba su yi ba, shine ta tunanin kawo masa ko shi zai ci, dan ita kan ba za ta iya shan ko da shayi ba. Wani irin bugawa kirjinta yayi, ta saurin ja da bayan jikinta na rawa, dan shigowar ta yayi daidai da ɗaura bakinsa akan na fara da yayi. Ita ko ta cafke tana ƙara rungumarsa kamar yadda shi ma yake sake rungumar abarsa. Jin basket ɗin hannunta zai faɗi ya saka ta saurin ajiyewa a ƙasa, ta juya da sauri ta fita. Dama a farkon shigowa take. Zinnira kawai ji ta hawaye sun balle mata babu gaira babu dalili, ta zube a farkon kujerar shiga falon nata na farko. Ta ci gaba da zirarwa ba tare da ta yi yunƙurin share su ba ko da sau ɗaya. Har cikin ranta tana jin nadamar shigar masa ɗaki kai tsaye ba tare da jiran izini ba. Sai dai Allah shine shirinta, ba ta yi tunanin matarsa na ciki ba, don duk tunaninta shashanta ita ma ta nufa. Zumbur ta miƙe da saka baƙin gyalanta tana share hawayenta saboda jin takun tahowarsa. Ta yi saurin nufar ƙofar ta ita ma dan ba ta buƙatar ma ya shigo ya same ta. Kusan cin karo suka yi, ya ja baya da sauri, ita ma ta ja tana ambaton, "Ya haƙuri, ban san ka taho ba." Yadda ya ji muryarta a shaƙe ne ya saka shi kallonta da kyau ba tare da ya amsa ba. Abin da kawai zuciyarta ta bashi akan maganar sa anti Zakiyan ne, don haka ƙarasa shigowa ya tare da jawo sa jikinsa ya rungume ta. Wani irin sabon kuka ne ta ji ya taho mata, don haka ta sake shi, duk yadda ta so riƙe shi ta kasa. Ba kuma yasa ta gagarar riƙewar ba kuwa sai ƙamshin turaren antifara da ta ji a jikinsa. Ƙoƙarin janye jikinta ta yi ba tare da shi ya ɗago ta ba. Ta yi saurin nufar ƙofar fita tana share hawaye da mayafinta. Da mamaki ya ɗan bita da kallo, zuciyarsa na raya masa anya kuwa zancen sa anti Zakira ne kawai? Dan idan bai manta ba ya ga basket a ƙofar falonsa da ƙamshin turarenta. Kafin ya shigo nan ɗin yayi tunanin ko Khalifa ne da ya shiga ɗazu ya ajiye. Dan lokacin da ya zo a bedroom ɗin nasa ya same sa. Ƙamshin turarenta kuma ya bar sa akan kawai dan ya shaƙa ne sanda suna tare a falon. Kansa kawai ya ɗan girgiza da yin murmushi akan labbansa ya furta, "Oh, mata kenan."
Dan yanzu ya gama da Fara ita ma, ko da ya raka ta mota ma ya barta ne tana kuka. Bayan Zinnira ɗin ya bi, sai ya iske ta a can falon su a tsaye. Tana ganin fitowar su ta saurin ficewa baki ɗaya ma. To fa babbar magana, ya faɗa a fili, murmushi na subuce masa. Shi ya rufe ƙofar sannan ya iso wajen motar inda Zinnira ta tsaye bata shiga ba. Fuskar sa ya daidaita da kyau yana isowa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Shiga mu je." Yayi maganar yana buɗe mata baya. Ganin yadda yayi kicin kicin da fuska, dama kuma ba wasan yake da ita ba, yasa ta shiga babu musu. Sai da ta zauna ya gyara mata mayafinta da ya fito, sannan ya zagaya ya shiga shi ma mazaunin direba. Fara na gefensa, ita ma ta cika ta fam. Har zai sama motar ki sai ya fasa, kallon Fara yayi sannan ya juya ya ɗan kalli Zinnira. "Kun gaisa da juna kuwa?" ya faɗa a dake. Kusan a tare suka ce masa a'a. Sai Zinnira kuma ta ce, "Anti, ina kwana?" Kamar Fara za ta share, sai kuma ta motsa labbatan ciki ciki ta ce, "Lafiya," saboda hararan da yake zubo mata. Daga haka motar ta ɗauki shiru, shi ma bai sake cewa komai bai yi mata ki da harba ta gaban gate. Ficewa yayi kai tsaye dan dama mai gadi ya buɗe masa tun ganin sun fito sun shiga. Shaiɗan ɗin da ya fahimci yana kai kawo a zukatan matan nasa ya saka shi saka karatun Ƙur'ani a motar. A ransa yana nema musu sassauci ga Allah, dan shi ma ya san zafin kishi tunda yana da shi. Lokaci lokaci yakan kalli Fara ya duba Zannira kuma ta Miro, ganin yadda duk suka mai da fuskoki gefe sai suka bashi dariya. Amma ya gimtse bai yi a fili ba sai a ransa. Har ko suka iso gidan nasu, daga Fara har Zinnira babu wanda ya yi ko tari. Bayan ya gaisa da mai gadi ya ida shiga cikin gidan, ransa fal mamakin ganin motoci da yawa a harabar gidan har haka. Kamar har yanzu bikinsa ake yi ba a gama ba. Babu wacce ta motsa a cikinsu, don haka shi ma sai bai tanka musu ba ya buɗe motar ya fita. Ganin haka yasa su ma duk suka fito kusan lokaci guda, kallon juna suka yi sai kuma kowacce ta ɗauke kanta. Fara ta zo ta gitta Zinnira ɗin tana bin bayan AK da yi gaba abinsa ya bar sa a wajen. Dan har ga Allah idan ya ci gaba da zama yana kallon su, dariya za ta iya kubse masa. Dan tsaf ya fahimci ita ma Zinnira ɗin ya ce a fannin kishi kenan. Ko ba komai kishin nata a karo na biyu ya tabbatar masa da shi ma ya samu karɓuwa a gare ta. Miskilanci ne kawai ya hana ta bayyanawa kamar yadda ya buƙata. Shashin Hajiya Iya suka nufa kai tsaye, inda suka ci karo da tarin takalma kala-kala a ajiye, da alama baƙin da suka tara waɗannan motocin su ne a nan ɗin. Cikin nutsuwarta da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga. Fara na biye da shi, Zinira a bayanta. Da sauri Fara ta nemo komawa da baya saboda cin karo da fuskar mahaifinta da ta yi hakimce cikin kujera. AK ya yi saurin riƙo hannunta yana magana ƙasa-ƙasa, "Malama, ki nutsu mana," ya faɗa yana duban Zinira da ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke idonta. Kai Fara ta ɗaga masa, idanuwanta cike da ƙwalla. Ya nuna musu hanya alamar su wuce, babu musu suka nufi ƙarasawa cikin falon, ran Fara fal mamakin zuwan abban nata babu dogari ko ɗaya. Sai ƙannensa biyu, Matawalle da Waziri, da babban aminin su kuwa, wanda kowa ya san su tare. Wanda ƙani ne a wajensa shi ma, amma kusan tare suka yi rayuwarsu. Ita kanta tsoro ne ya kama ta. Zinira ma ta ci karo da babanta da Abba har ma da maman Sadiq. Ita kanta tsoro ne ya kama ta don babu shiri ta fara satar kallon mutanen da ke falon. Sai ga idonta akan Hajiya Lanti da Hajiyar da aka kai ta gidanta, wadda ta kai ta gidan Anti Zakiya. Ai bata ma san lokacin da kafafuwanta ke rawa ba. Suka goce ta durƙushe a wajen. Hajiya Iya ta murmushi da faɗin, "Haba Inno, ya da zubewa haka ƙasa, tashi ki zo nan kin ji, ke ma Fara taho." Miƙewa Zinira ta da ƙyar ta bi bayan Fara da ita ma ta yi gaba. Ganin abban siyasa da ya saka ta tsurewa, dan tsoronsa suke matuƙa saboda bai musu da sauƙi ba. Duk da yana tsananin son su kuwa. Sai dai yake tuni ya kai zaune gaban Uncle Ahmad yana gaida iyayen nasa da surukan nasa cike da girmamawa. Ganin haka yasa Zinira da Fara su ma suka fara miƙa gaisuwar su gare su. Duk da basu san iyayen juna ba, gara ma ita Zinira ta san su mamma. Bayan an gama gaishe-gaishe, duk da su sun gaisa dama a tsakanin su har ma da gabatar da juna tun kafin isowar su AK ɗin, har ma mai martaba mahaifin su Fara ya shigar da ƙorafinsa na rashin sanar masa da auren AK ɗin na biyu. Haƙuri Baffa ya bashi tare da masa bayanin yadda abin ya kasance ba da shiri ba. Ya sha mamaki mutuƙa, amma cewar Hajiya Iya zaman nasu na da nasaba da auren ya sa mai martaban yin shiru, bai nemi ƙarin bayani akan zancen Little ba. Waziri ne ya gabatar musu da addu'a kafin Hajiya Iya ta fara magana. Zan fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dan shi ne ya yi sanadi da silar tara ma'ana ta dalilin wani Wani saƙa mai sarƙaƙiya da duk ta sarƙe zukatanmu kafin shi wannan zaman. An saurare, a nan za mu dakata. Saurare mu a shirinmu na gaba.